Gama rufe bakin Raihanatu ke da wuya, Samir sai ya matso kusa da ita a hankali a hankali. Ya zo ya samu waje ya zauna. Ya ce, "Abar ƙauna, gani na zauna kusa da ke, ina tare da ke a kowane lokaci. Da fatan za ki rera min wannan waƙa da kike zaton ni ne mai waƙar. Ko da yake in ce ya mafi ƙarfin zato, na tabbatar da cewar wannan waƙa waƙa ce mai daɗi, kuma na tabbatar da cewar wannan waƙa ni ne mai wannan waƙa." A jan numfashi Raihanatu ta yi ta ce, "Samir, kai masoyina ne, na tabbata da cewar na haƙiƙa, domin kai ne kake wanke dukkanin wata tsatsa da take cikin ruhina. Wato dukkanin wani baƙin ciki da ke ƙoƙarin wanzuwa a gare ni, Samir, sai ka san yadda kai ka wanke shi. Na baka dukkanin akalata, ka kai ni duk inda kake so ba tare da kana da shamaki da ni ba." Raihanatu ta ci gaba da cewar, "Babu shakka Samir, na yi dacen ka kuma na dace da samun ka a daidai wannan lokaci da wannan duniya. Kai ne linzamin da yake kai ni duk inda nake so ya kai ni." Samir ya ce, "Raihanatu, ni abin da nake son ji daga gare ki shine wannan zankaɗaɗɗiyar waƙar da muryarki take furtawa, harshenki kuma yake rawa domin faɗan wannan waƙa." Raihanatu ta ce, "Samir, me kake ci na baka na zuba? Ka buɗe kunnuwanka, ka kwantar da hankalinka." Raihanatu ɗaukar hannunta ta yi ta dafa a kan hannun Samir na hannun dama. Ta ce, "Samir, waƙar da nake yi a kowane lokaci tun kafin haɗuwa na da kai, ba zan gushe ba sai na kasance mai yi maka wannan waƙa, Samir, domin kai farin ciki na ne." Waƙar ita ce kuwa Raihanatu ta fara rera wa Samir shi akan cewar, "Na kasance mai mafarkinka, a ko da yaushe ka zo zan baka wurin zama, sahibi na muje birnin Makka, ban san ka ba ina tunaninka, da kai in zan rayu don ka samin ɗaukaka, zamana da kai, zamana da kai." Masu sauraro, a nan za mu tsaya. Da Allah a ci gaba da share, liking da comment. Na gode sosai, naku Ashdin Arewa TV.